Al'ummar wasu sassan arewacin Najeriya sun shiga tashin hankali da rudani a 'yan makonnin nan, musamman ma dai sakamakon karuwar rahotannin kisan ganganci, waɗanda a mafi yawan lokuta ma makusantan mamatan ne ake zargi. Kashe-kashen da hukumomin tsaro ke ba da rahotanni an aikata cikin wasu jihohin arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano da jihar Bauchi, sai kuma jihar Jigawa, na ƙara jefa alamar tambaya a zakatan al'umma cewa shin me yake faruwa ne galibi tsakanin ma'auratan. A wannan rahoto dai mun duba wasu kashe-kashen kisan gilla masu tayar da hankali da suka faru cikin wata ɗaya a waɗannan jihohi. Na farko dai, kisan ango ya ɗimauta al'ummar Kano. An dai waye gari jama'ar unguwar Farawa a ranar Litinin ɗin da ta gabata, 5 ga watan Mayu na shekarar nan da muke ciki, jama'ar unguwar Farawan da ke nan Kano suka waye gari cikin gigita da tashin hankali bayan ɓullar rahoton kashe wani sabon ango da ake zargin amaryarsa ta yi masa yankan rago, kamar da yadda 'yan sanda suka rawaito. Matasan unguwar dai sun tunzura inda suka yi gungu-gungu da safiyar Talata da ke zaman 6 ga watan Mayu suna juyayin abin da ya faru kafin zuwan 'yan sanda, wanda a nan ne dai suka tabbatar da lamarin bai sake kazancewa ba. An dai ɗaura auren zumunci ne ranar Lahadi 27 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki, kamar yadda bayanai suka bayyana, a tsakanin marigayi ango Salisu Idris Ɗanlarai da ake wa lakabi da Malam, ɗan shekaru 30 a duniya, da kuma amaryarsa Saudata Jibril Adamu, 'yar shekaru 18 a duniya, wadda ake yi wa lakabi da Sayyada. Kazalika kuma makwabta ne dai suka jiyo hayaniya, abin da ya sa suka kutsa cikin gidan domin dai suka yi ɗauki. Daga nan ne dai aka garzaya da Salisu asibiti, wanda daga bisani dai likitoci suka tabbatar da cewa ango ya riga mu gidan gaskiya. Wasu makwabtan ma'auratan dai sun ce sai a asibiti ne ma da yawa suka lura da cewa cikin raunukan da angon ya ji ya hadda yanka a makogwaransa. Ya zuwa yanzu dai rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta tabbatar da cewa tana gudanar da bincike. Daga bisani kuma sai kisan gilla da aka yi wa magidanci da asuba. Haka zalika dai a Kanan, shi ma dai 'yan sanda sun ba da rahoton kashe wani magidanci ɗan shekaru 30 mai suna Shehu Muhammad a unguwar Ɗanbare cikin ƙwaryar birnin Kano. Mai magana da yawun 'yan sandan na Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce mutum biyu ne dai ake zargi da aukawa gidan mutumin cikin daren Talata, wanda suka fara masa da sara da adda. Ya kuma ce an kama wani matashi da ake zargi da hannu, Aliyu Umar, ɗan shekaru 20, kuma an gano makaman da aka yi amfani da shi wajen aikata kisan. Jaridar Aminiya dai ta rawaito cewa wani abokin kasuwancin marigayin ne, Haruna Nuhu Husaini, ya ce 'yan fashin sun shiga gidan Shehu Muhammad a lokacin da suke shirye-shiryen tafiya sallar asbahi. Ta ce mazauna unguwar ne dai suka yi kukan kura suka kuma kama ɗaya daga cikin 'yan fashin wanda ake zargin shine jagoran gungun makasan, wanda daga bisani kuma suka damƙa shi a hannun 'yan sanda. Sai kuma kashe wani mahaifi a ƙaramar hukumar Gwaram can a jihar Jigawa. A ranar Litinin 5 ga watan Mayun shekarar nan ne dai 'yan sanda a jihar Jigawa suka ba da rahoton kama wani matashi ɗan shekaru 20 a duniya mai suna Muhammad Salisu bayan sun zarge shi da farwa mahaifinsa da adda. A wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar SP Lawan Shisu Adamu ya fitar, ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a unguwar Bakin Kasuwa cikin yankin Sara na ƙaramar hukumar Gwaram. A cewar su, Malam Salisu Abubakar, wanda likitoci a wani asibiti da ke birnin Kudu suka ce ya riga mu gidan gaskiya, magidanci ne mai shekaru 57, kuma ya ji raunuka a kafaɗinsa da wuyansa sannan kuma da ƙirjinsa. 'Yan sanda dai sun ce an tura batun hannun sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sanda da ke birnin Dutse na jihar ta Jigawa domin dai ci gaba da bin diddigin abin da ya faru, kuma da zarar sun kammala bincike za a gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu. A ranar Juma'a 2 ga watan Mayu dai rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi ta ba da rahoton kisan da ta ce mai yiwuwa na ganganci ne kan wani tsohon shugaban karamar hukuma Isa Muhammad Wabi, ɗan shekaru 66 a duniya. Rundunar 'yan sandan a jihar ta Bauchi dai ta ce harin da yana da alaka da gungun wasu matasa da suka auka wa dattijan kuma suka yi masa jina-jina a unguwar Fadaman Mada cikin birnin na Bauchi. A cewar 'yan sanda, waɗanda suka farwa Malam Isa Wabi abokan Abdulgaffar Isa Muhammad ne, matashi mai shekaru 24 ɗan marigayin. Ta ƙara da cewa cikin tsakar dare ne dai Ahmad Abdulkadir, wanda aka fi sani da suna Abba, da Faruku Malami ko Ajibu suka kutsa cikin gidan da misalin ƙarfe 3, wanda a nan ne dai suka kulla kashe Isa Wabi, wanda ya ji raunuka a wuyansa. 'Yan sanda dai sun ce ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin mai suna Ajibu shi ma ya ji raunuka, mai yiwuwa saboda ramuwar gayya daga wani da ya fusata, kafin daga bisani likitoci su tabbatar da cikawarsa. Sun kuma ce sun yi wa Abdulgafar Isa tambayoyi kuma yana ba su haɗin kai da muhimman bayanai. Sai kuma a ranar Asabar 25 ga watan Afrilu ne wata amarya ta gamu da ajalinta a dai jihar ta Jigawa bayan angonta ya tirsasa mata mu'amala aure a ƙauyen Tungo na ƙaramar hukumar Sule Tankarkar a jihar ta Jigawa. Kamar dai da 'yan sandan jihar suka rawaito, bayanan dai sun ce ango ya gayyaci abokansa su uku ne, Nura Basiru da Muttaka Lawan sai kuma Hamisu Musa, dukkaninsu 'yan shekaru 20 a duniya, zuwa gidansa su je su riƙe masa amaryar domin dai biya buƙatar sa irin ta aure. Binciken 'yan sanda dai ya nuna cewa ango ya shiga damuwa bayan shafe mako 2 da aure, amma amarya ta ƙi yadda da shi. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, SP Shisu Lawan Adamu, ya shaida cewa wanda aka rirriƙe ɗin ta yi kururuwa, lamarin da ya ja hankalin makwabta da jami'an tsaro waɗanda suka je suka kuma kai mata ɗauki. Ya ce bayan an kai ta asibiti ne dai likitoci suka tabbatar musu da cewa abin da ya faru cikin wannan dare ya yi sanadiyar mutuwarta. Shi yasa Adamu ya ce angon dai, wanda basu bayyana sunansa ba, da amaryar dai sun kama shi ne tare da abokan da suka rirriƙe ta bisa zargin haɗa baki da kuma aikata kisan kai. Jami'in 'yan sandan dai ya ce hasashen su amarya ta ƙi yarda da angon ne saboda mai yiwuwa ba ta son sa, amma aka dage wajen haɗa auren da ya zama ajalinta. Matar ƙanin da aka buga wa taɓarya kuwa, duk da dai a wannan mako cikin jihar ta Jigawa ranar Alhamis 24 ga watan Afrilu, 'yan sanda sun sanar da kama wani matashi mai shekaru 25 mai suna Bahari Sile bisa zarginsa da kashe matar ƙaninsa mai suna Ummi Sali bayan ya mangare ta da taɓarya. Sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Shisu Lawan Adamu ya fitar ta ce wanda ake zargin ya kuma buga wa Hauwa Alkasim, 'yar makwabcin nasu, taɓarya inda ta samu raunuka. Al'amarin dai ya faru ne ranar Laraba a ƙauyen Gunka cikin ƙaramar hukumar Jahun, amma dai 'yan sanda sun ƙara da cewa ana kyautata zaton wanda ake zargin yana da taɓin ƙwaƙwalwa. A ranar Alhamis ɗin dai 'yan sanda a jihar Bauchi suka sanar da kama wasu matasa uku 'yan garin Misau bisa zargin su da haɗa baki da kuma aikata kwartanci, lamarin da ya sanadiyar barin ciki da kuma yiwuwar aikata kisa da gangan. Sanarwar da mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Bauchi CSP Ahmad Muhammad Wakil ya yi ta yi zargin cewa biyu daga cikin waɗanda aka kama, Usman Umar da kuma Sallau Ayuba, sun ja ra'ayin matashiyar ne 'yar shekaru 18 a inda suka sadu da ita a karo da dama, lamarin da ya kai ga ta samu juna biyu. Bayan dai sun fargane a inda 'yan sanda suka gayyaci wani Abubakar Muhammad mai shekaru 35 a duniya, wanda suka yi tayin bashi ladan kuɗi akan yayi wa mai juna biyun allura domin dai zubar da ciki da take ɗauke da shi. Sai dai bayan an yi allurar, matashiyar ta kamu da tsananin rashin lafiya, lamarin da ya sa aka rankaya da ita zuwa asibiti. Daga bisani kuma likitoci suka tabbatar da cewa ta rasu. Sanarwar 'yan sandan dai ta kuma ce matasan sun kuma ambaci sunan mutum shida waɗanda ake zargin su ma sun haɗa baki wajen aikata laifin. Tana mai cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci da zarar ta kammala bincike za ta miƙa su gaban kotu domin dai girbar abin da suka shuka.
Da farko sunana Detective Nazifa Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar da ke tallafawa da jami'an tsaro wajen bayanai na sirri, wato Search Well for Community Peace and Development Network. A gaskiya mun sami wannan ƙorafi na su iyayen wannan yarinyar, wanda shi mahaifinta ma jami'in tsaro ne na ɗaura ɗamara, kuma jami'in tsaro ne wanda ba ritaya ba, har yanzu yana ci gaba da aiki. Amma abin da muka fuskanta shine hayaniya ce ta tsakanin unguwa, suna unguwa ɗaya wanda sun ma taɓa zama a gida ɗaya. To na rigima ce ta faru tun yaran suna mutsi-mutsi har yanzu da suka taso, to na rigima bata ƙare ba. Wanda kuma sai suka haɗu nan ma a makaranta, kuma a makarantar ita wannan yarinya da kuke gani sai ma aka bata muƙami. To kuma ka san abu na yara wanda da dama akwai rikici a tsakaninsu, to komai yakan iya faruwa. To rigima ce kowane ɓangare ya ja ta ya kai ta makaranta. Su daga can ɓangaren sun jawo rigimar sun kai makaranta, su ma kuma haka. To gaskiyar magana dai akwai abubuwan da ita yarinya take faɗa wanda aka yi kamar ba bisa ƙa'ida ba, kamar ya saɓa wa doka. Wanda kuma ya kamata a ce irin wannan, musamman yarinya mai ƙarancin shekaru, shekara 14 da 'yan watanni, a ce an waye gari an kai ta kurkuku, kuma kurkukun manya. To kaga abin a duba ne. Sannan ba da bayan haka kuma suna zargin ana yawan dakatar da ita a makaranta. Kuma ga wani abin takaici wanda kamar yadda suke faɗa bisa zargi cewa a nan police station na Mariri Shi DPO a gabansa ma har wa'incan ɗin suna neman dukan yarinyar, wanda kuma bayan shi baban yarinyar ya kai ƙorafi, DPO na Mariri ya sa an sa baban yarinya a cell a matsayinsa na jami'in tsaro shi ma. To ba matsala ba ne idan ya karya doka. To sai kuma suka ɗauki yarinyar ba wani nata suka kai ta kotu, wanda kamar yadda muke samun bayanai cewa shi a can kotun akwai wani wanda suke da alaƙa da ita ɓangaren su wa'incan ɓangaren, wanda da kuma aka je sai kotu ta yi adalci, ta ga cewa za a kawo ƙaramar yarinya ba babarta ba babanta ba kowa nata, don haka a koma sai Litinin a je. To Litinin ana zuwa ma an je da babarta, amma kamar yadda suke faɗa ba ma a yi sa a gaban kowa ba, sai aka shiga can ba kuma sai aka sa iya yarinyar, babarta ba ta shiga ba, ta san me aka yi ba, sai ji ta an yanke wa 'yarta zaman gidan yari na wani lokaci. To don haka mu kuma yanzu mun shigo da ƙungiyar mu ta Searchwell da kuma ƙungiyar Human Right, mun shigo kuma domin yin ƙara faɗaɗa bincike bisa wannan lamari da ya faru, sai kuma kira ga sauran mahukunta, don Allah ya kamata ana duba bisa wasu abubuwa. Assalamu alaikum, bayan Allah, zan so na ji suna da kuma inda muke.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maryam Aminu Magadawa Rahama Bread.
To me yake faruwa? Gashi kun zo mana da ƙorafi kuma wanda har kina iƙirarin ‘yarki ko ta je ko police station ne ko kotu ne dai, muna so dai mu ji cikakken bayani daga gare ki.
To, a matsayina na mahaifiyar Khadija, akwai ranar Juma'a 11 ga wata.
Wani watan?
Watan da ya wuce kenan, watan 4. Ta zo min da complain akan cewa akwai wata mata mai suna A'i, ta je makarantar su ta samu principal akan a yi musu tsakani da 'ya'yanta. To da ta zo tana gaya min har principal ya koro ta gida, sai na ce to ta je ta gaya wa mahaifinta. Bayan tafiyarsa an taso makaranta, sai ɗalibai suka zo da gudu akan in zo Khadija ta faɗi a bayan gidanmu. Ina zuwa, kafin in ƙaraso gurin maza sun ɗauko ta. Na ce me yake faruwa? Aka ce ai wa'annan yaran ne suka biyo ta suka dake ta har ta ya kai ga faɗuwa. Sai na ɗauki waya na kira mahaifinta, ya ce yana makarantar suna tattaunawa. Sai na ce to gashi nan yanzu yarinya ta faɗi an yi rigima. Yana zuwa da ya tambaya 'yan gurin suka ce ai ga abin da ya faru, sai ya ce to bari ya je police station ya yi report a yi mana iyaka.
A lokacin an sanar da 'yan sanda kenan?
Eh, an je an sanar da 'yan
Wane mataki 'yan sanda suka ɗauka?
Mataki dai 'yan sanda mu dai ba su yi mana adalci ba, saboda matakin farko sun rufe mahaifinta.
Wane division ne?
Farawa Division, Mariri Division. Na biyu kuma yarinya har bayan la'asar da ban ji ta ba, na je sai aka ce ai mahaifinta yana cell, ita kuma an tafi da ita Kumbotso kotu.
Ita yarinyar da aka sumar ɗin?
Ita ɗin yarinyar da aka sumar.
To da aka je kotu ba tare da sanin ku ba, me kotu ta yi? Wace kuma kotu ce?
A ranar Juma'a an dawo da ita.
Me dalilin da aka kai ta kotu kuma kotu ta dawo da ita?
An tafi da ita ba tare da sanin iyayenta ba.
Na'am. To tana da ƙarancin shekaru ne haka ko?
Shekara ta 14 da wata 4.
Na'am.
To bayan an dawo da ita, DPO ya bada umarnin in dawo da ita ranar Litinin 14 ga wata in mayar da ita police station. Ni da na je na same su a ofis ɗin DC, ba wanda ya min wani cikakken bayani, kawai kin ƙaraso? Na ce na ƙaraso, suka ce min to ku tashi mu tafi kotu. Ina zuwa kotu.
Ko a division ɗin baki ji wani statement da aka karanta ga laifinta ba, gashi gashi?
Na tambayi IPO ɗinsu mai suna Aliyu, ya ce min wannan ba hurumi na ba ne, in mun je kotu zan ji bayani a can.
To shi dama rigimar da suke yi sun daɗe suna yi ne a makaranta haka?
Gaskiya ba ni da labarin an daɗe ana yi, akwai dai tsimammiya tsakaninsu da mahaifinta wanda shi ya kawo sanadin da muka bar anguwar ma shekara 5 baya kafin corona.
To shi principal ɗin ba a sanar da shi wannan matsalolin ba da ya kamata ya raba rigimar ba tun kafin ta kai haka?
Principal bai taɓa zama da mu ba, amma ni na je aƙalla ba a ƙasar ba ya kai sau uku zuwa gurin principal, har na nemi damar ya bani transfer ɗin yarinyar Ya ce min in yi haƙuri sai ta zana placement, amma in taho da ‘yata ya bata hutun sati ɗaya. Na ce meye dalili? Ya ce min kawai dai in zo ta huta, shi ma ya huta.
To har sau nawa ya bata hutu a makarantar?
To ni dai a sani na ya bata ya kai sau 5, amma kuma wasu ɗaliban ma sun ce wata ran idan ta je makarantar ma baya barin ta ta shiga class, sai dai ta zauna a waje.
To kamar kuma an ce har ‘yar taki ta shiga kurkuku, to kuma ya aka yi har ta shiga kurkuku?
Zahiri ranar Litinin 14 ga wata, da ni mahaifiyarta da yarinyar muka tafi. Muna zuwa, alƙali da ya shiga a can ba a kai case ina.
Wani alƙali?
Ban san sunan.
Eh, na wane kotu ne?
Upper Shari'a Court Kumbotso.
Na'am.
Ina shiga alƙali ya ce in jira a waje.
Ke kina mahaifiyarta, to da mahaifinta aka yi kes ɗin ko me?
Ni ina Babu kowa nata, daga ni sai ita sai Allah mu muka je mu.
Ke kuma aka ce ki dawo waje kenan.
In dawo waje, ita kuma yarinya tana ciki.
Na'am.
Da aka sai aka ce yarinya wai ita ta bi yarinyar ta dake ta ta yi mata barazanan kisa. Saboda haka ga yarinya nan za ta faɗi. Alƙali ya ce wancan yarinyar ta kwanta, ni nawa a je a tsare ta a prison zuwa sai 29 ga wata za a ci gaba da sauraron shari'arta.
Na'am. To shine a taƙaice abin da ya faru kenan. To wane kira kike da shi zuwa ga ma'aikatar shari'a, zuwa ga kuma su sauran mahukunta?
To ina kira ga ma'aikatar shari'a da sauran mahukunta a yi mana adalci a wannan cin zarafinmu da aka yi da zaluncin da aka yi mana, sakamakon tun kafin in iso unguwar ina dosowa ta kira waya, magana ya yaɗa unguwa, yarinya an kai ta prison, burinta ya cika, saura ni. Principal ya tara ɗalibai yana murna Khadija tana prison. Mai yiwuwa akwai ƙullalliya tsakaninsu da matar daman da suka ƙulla.
To ba za ku yi kira zuwa ga kamar ma'aikatar ilimi ba su ba ku transfer yarinyar ku?
Muna neman a bamu transfer, sannan kuma a bi mana kadinmu da sakamakon yarinya an cuci rayuwarta kuma an ɓata mana suna.
Na'am. To shi. To kuma sai me daga ƙarshe za ki ce?
To daga ƙarshe na gode wa Allah, na gode wa ƙungiyar Human Rights da Search da suka shigo ciki domin ganin wannan zaluncin da aka yi mana su ƙwata mana 'yancinmu. Mun gode, Allah saka da alkhairi.